Wa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina wannan wanda sunan nan suka kawo? Ba a sa ba? Ko ba wajen sa ba ne? Bismillah. Alhamdulillah, ina za mu tashi a Buhari? Eh? To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallu wa sallimu barik ala abdika wa nabiyyika rasuluhu ala alihi. Kitabul Ad'imati. Wannan littafi ne akan nau'o'i na abinci ko halaccin abinci. Da faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ku ci daga daɗaɗen abin da Allah ya azurta muku, ku ci daga daɗaɗen abin da Allah ya azurta muku. Allah subhanahu wa ta'ala ya arzuta bayi ne da nau'o'in abinci iri daban-daban don su amfani da shi. Ba wai ya azurta ba ne don su gani a ce ba a halatta musu ba, a'a. In akwai abin da Allah ya haramta, to abin da zai cutar ne. Ba abin da zai cutar shine Allah yake haramtawa, yanda aya take nunawa wa yuharrimu alaihimul khaba'isa. Manzo ya zo don ya haramtawa bayi, ya haramtawa al'umma duk wani abu wanda yake mummuna, abin da zai cutar.
وقوله
Da ya ce kuma a wata ayar,
أنفقوا من طيبات ما كسبتم.
ku ciyar daga abin da wato kuka wato kulubi daga daɗaɗen abin da kuka yi halal ɗin abin da kuka yi tsororinsa. In za ku ciyar, ku ciyar daga halal.
وقوله
Da kuma faɗinsa,
كلوا من الطيبات.
A ku ciyar daga abin da yake halal, ku tsaya ku yi aiki nagari kuma. Bawa in ya ci, to ya dawo ya gode wa Allah akan hore masa abincin da aka hore masa lafiyar ya ci. Da yawa akwai wanda yake da lafiyar da zai iya cin abinci amma ba a hore masa abincin ba. Da yawa akwai wanda an hore masa abincin amma ba lafiyar cin. Musamman a wannan wakaci zaka ji an ce mutum ƙiri-ƙiri ya daina cin nama ko ya daina cin jan nama ko ya daina shan sukari ko gishiri, wannan ya fi ƙarfin ɗan adam. Kaga shi yasa wanda Allah ya horewa kuma aka ba shi damar ya amfani, ai ba abin yi irin ya tsaya gode wa Allah akan haka. Allah ya hore kuma ya ba da damar ai amfani da abin da Allah ya hore.
حدثنا محمد بن كثير أخبرنا سفيان عن منصور عن أبي وائل عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato wannan isnadin yana cikin isnadan da malamai suke cewa asahul asanidi, mafi ingancin isnadai.
أطعموا الجائع.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in an samu wanda yake cikin buƙatar abinci, yake cikin yunwa, to ku ce da shi. Ba daidai ba ne a musulunci a zauna wani yana jin yunwa a rasa wanda zai ci da shi. In aka yi haka, to duk musulmi sun haɗu a cikin zunubi, dukkaninsu sun yi laifi. Wajibi ne a ciyar da wanda yake cikin halin buƙata, matuƙar shi bai da abin da zai ci da kansa.
وعودوا المريض.
Ku ringa gaida maras lafiya, ba daidai ba ne a ƙyale mara lafiya ba a kula da shi, wanda wannan gaisarwar ba zarar a je a duba shi ba, a'a, a kula da shi a sanya za a yi masa magani. A wani bai da lafiyar yana da ikon yi magani, kaga wannan zarar a je a duba shi a bincike a jikinsa ai ya wadatar. Amma wani ga rashin lafiyar ga ba abin maganin, za a iya cin abinci amma dai abin maganin babu. Wani kuma abin haɗuwa yake, ga rashin lafiya ga ba abinci ga ballantana abin magani. Akwai da yawa wanda yana cikin rashin lafiya amma abin da zai ci ma gagararsa yake. To yanzu irin wannan ai wajibi ne musulmi su tsaya su kula da shi. Wannan yasa ake ganin wajibi ne a duk inda aka samu ƙungiya a jama'ar musulmi su ringa haɗa kansu, musamman a rayuwa ta zamani, a ce an wata ƙungiya wadda za ta zamo a ba ta dama ta yi ƙarfi, yanda duk sanda aka samu wani mara lafiya a ciki to za a iya taimaka masa. A taimaka masa in iyaka magani yake buƙata, a taimaka masa maganan maganin. In kuma a'a da magani ma da abinci gaba ɗaya yake buƙata, tunda ana samun irin wannan, ba maganin ba ma abincin. To a taimaka masa duk da biyan, ga magani ga abinci. Wannan shine zama na musulunci. Yasa yanzu so da yawa zaman da ake yi kusan ba na musulunci ba ne, ba tsarin da musulunci ya zo da cewa a zauna ba ne. Wa fukkul aniya, ku kwanto wanda aka kama, wanda kafirai suka kama shi, To ku in dai za su yadda a ba su wani abu sake shi, to su a ba su. Malamai suka ce yana daga wannan ma'anar wanda shi ba kafirai ne suka kama shi ba, amma rayuwa ce ta kama shi. Akan sami irin wannan wanda zai zama rayuwa ta kama ɗan adam, musamman a wannan zamanin, musamman irin rayuwarmu, a ce ba gida, gidan haya ake, ga iyali sun taru, ga jari ya kare, ga bashi ya taru akan ɗan adam. To kuma in irin rayuwa ta mu ce ba ga wata ‘ya ana tunanin ai mata aure, an sa ranar auren, gashi ba komai. Kaga irin wannan ya zamo kamar an riba ce, kamar an kama shi ne, dan ta ko ina sai ba shi da wani tasarrufi. Masu gida kullum suna zuwa cewa ya biya kuɗin haya ko ya tashi, masu bin sa bashi suna damunsa, gida iyali, jari babu, balle har a ce za a sa ran a samu wani abu a kawo iyali. To irin wannan a taimaka masa taimakawa mai ƙarfi, ba wai a bashi kwano ɗaya na abinci ko kwano biyu na abinci ba, a'a, a samu a yi masa wani abu takamaime wanda zai maganta ɗaya daga cikin damuwarsa, ko dai a ce gaba ɗaya kuɗin hayan nan bara a haɗa a biya ma. A dangane da wannan ɓangaren za ka zauna lafiya, ba zai zama kana cikin gida ana zuwa ana tayar da hankali ina kuɗin haya ba, ko kuma a basussukan da ake bin ka bara a biya ma, ka zauna ko da dai babu ɗin, amma ba wani wanda zai zo ya dame ka da cewa yana bin ka bashi, ko kuma a'a ga jari a baka, ka je Allah ya taimaka duk sai kai uku, sai ka biya kuɗin hayan, ka biya bashin, ka samu kuma abinci. Ko akwai ma wadda za a ce a ai aure za a yi mata, a samu abin da za a yi mata auren. Yasa sai zamo an in aka yi haka to an samu abin da ake kira al-aqaba, iqtihamul aqabati. Irin wannan iqtihamul aqabati ne, falaqtahamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba. Qala Sufyanu Sauri ya ce, Sufyanu inda aka faɗa nan Sufyanu Sauri ake nufi. Wal ani al asiru, abin da ake kira da ani da manzo Allah ya ce fukul aniya, wanda kafirai suka kama. Haddathana Yusuf ibn Isa, haddathana Muhammad ibn Furail.
عن أبي حازم عن أبي هريرة قال:
Abu Huraira ya ce
ما شبع آل محمد صلى الله عليه وسلم من طعام 3 أيام.
ba a taɓa jera kwana uku ba a ce kullum gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai an ci abinci an ƙoshi. In yau an ci an ƙoshi, gobe an ci an ƙoshi, to jibi fa ba za a samu haka ba. Sai dai a ci sama sama, ba wai an ƙoshi ba. Ko in yau an ƙoshi to gobe ba za a ƙoshi ba, in ya so jibi sai a samu abin ƙoshin. Amma a ce an jera kwana uku a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama sai an ci an ƙoshi, to wannan bai afku ba zamanin rayuwarsa hatta ƙubir, har sai da Allah ya karɓi ransa.
عن أبي حازم عن أبي هريرة: أصابني برد شديد.
Abu Huraira ya ce na shiga cikin wahala mai tsanani, na yunwa, ba abinci.
فلقيت عمر بن الخطاب.
Sai fito na yawo, sai daga da Umar ibn al-Khattabi.
فاستقرأته آية من كتاب الله.
Sai na nemi ya karanta min wata aya daga littafin Allah, na nuna masa na manta wata aya da Allah ya take ne, ya gyara min, ba wai mantawa ne ba.
فدخل داره.
Sai ya shiga gida.
ففتحها علي.
Ya buɗe ayar gare ni, ya faɗa min ayar yadda take, amma bai bani abinci ba. Ni na yi haka ne wai ko zai ce to ka zo man ka ci abinci, amma ina bai bani abincin ba, ya dai faɗa min aya.
ومشيت غير بعيد.
Na taka na tafiya ba nesa ba, ba sai na haɗe ba a fuskata saboda tsanani da yunwa.
ضربت لوجهي إذا رسول الله صلى الله عليه وسلم
Sai na ga manzon Allah da na dawo hayyaci na, sai na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsaye a kaina.
قال: يا أبا هريرة.
Yace kai Aba Huraira, nace na amsa kiranka ya Rasulullah, azurta na cikin amsa kiranka.
فأخذ بي.
Manzon Allah ya kama hannuna, ya miƙe ni tsaye, ya maida ni a tsaye.
فأقامني. وعرف الذي بي.
Ya gane abin da yake damuna yunwa ce.
فانطلق بي إلى رحله.
Ya tafi da ni zuwa gidansa.
فأمرني بكرسي من لبن.
Sai ce a kawo min wani fata na nono.
فشربت منه.
Na sha daga wannan nonon.
ثم قال:
Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce haba Aba Huraira, iyaka shan da zaka yi ka ƙara mana, ƙara mana.
قلت: فشربت.
Na sake sha.
ثم قال:
Sannan manzo Allah ce haba ka ƙara, ai bai ishe ka ba, ƙara mana.
فقلت.
Na sake komawa na sake sha.
فسوى بدني.
Har sai da ciki na ya ɗaga.
وصارت
Ya zamo kamar kyamran da aka ja ya ɗaga. Kyamron an ja shi za a yi harbi sai a ga ya ja ya buɗe.
قال ولقيت عمر.
Ya ce, sai na fito na gamu da Umar,
وذكرت له الذي كان من
na faɗa masa abin da ya fi daga lamarina, na faɗa masa da na gamu da shi na ce karanta min aya, ba wai aya ce na manta ba, yunwa ce take damuna.
وقلت له الله تعالى ذلك
Na ce da shi, man kana a haƙa bihi minka ya Umaru, wannan abin da na nemi kai min, ban fito fili na bayyana ma ba, to kai da baka yi min ba, Allah ya bani wanda ya fi ka, wanda ya fi cancanta da yin hakan fiye da kai yi min hakan, kai Umar.
والله لقد استقرأتك
A wallahi na nemi ka karanta min ayan nan,
ولأنا أقرأ
na tabbatar ma na fi ka iya karanta ta, na fi ka karanta ta.
قال عمر
A sai na Umar ya ce,
والله لأنا أكون أدخلت
ai ban san haka ba, ban gane duk wannan abin da kake ba. Wallahi da a ce na fahimta, a ce ni ɗin nan na samu na shigar da kai gidana ka ci abinci. Haka ɗin ya fi soyuwa zuwa gare ni fiye da a ce ina da jajayen raƙuma, wanda a sannan Larabawa suke ɗauka a mafi ɗaukakar dukiya, ita ce mafi ɗaukakar dukiyarsu.
باب التسمية على الطعام والأكل باليمين.
Babin in za a ci abinci a yi bismillah, kuma in za a ci abinci a ci da dama, a ci da hannun dama.
حدثنا علي بن عبد الله أخبرنا سفيان قال الوليد بن كثير أخبرني أنه سمع وهب بن كيسان أنه سمع عمر بن أبي سلمة يقول
Ya ji Umar ibn Abi Salama, wato agolan manzo sallallahu alaihi wasallama, dan Ummu Salama, matan manzo sallallahu alaihi wasallama. Na ji Umar ibn Abi Salama ta yana cewa na kasance yaro a kular manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ne yake reno na saboda mahaifiyata matarsa ce.
كنت غلاما في كان يدي تعيش في صحابتي.
Na kasance in zo cin abinci sai in tsakura nan, tsakura nan, tsakura nan, ba waje ɗaya nake ci ba, in ɗiba nan, in ɗiba nan, in ɗiba nan.
قال لي رسول
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni, kai wannan yaro, duk sanda zaka ci abinci kai bismillah, ka ci abinci da hannunka na dama, kuma ka ringa cin gabanka, kar ka ringa tsakuro nan ka ɗauko ka tsakuro nan, ka ci gabanka.
يا غلام سم الله كل بيمينك كل مما يليك. ما زالت تلك قيمة.
Umar ibn Abi Salamata ya ce tunda manzon Allah ya faɗa min wannan haka ɗin sai ya zamo shine tsarin da nake bi wajen cin abinci. Ban sake bin wani tsari daban ba, ba wannan wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa min ba.
باب الأكل مما يليه.
Babin cewa in mutum zai ci abinci ya ci gabansa.
قال أنس
Anas ibn Malik ya ce,
قال النبي صلى الله عليه وسلم
a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku ambaci sunan Allah,
اذكروا اسم الله وليأكل كل رجل مما يليه.
kowa a cikin ku ya ci gabansa.
عن عبد العزيز بن عبد الله قال محمد بن جعفر عن محمد بن عمرو بن سهلة الديلي عن وهب بن كيسان أبي نعيم عن عمر بن أبي سلمة وابن أم سلمة زوج
Shi Umar ibn Abi Salama ta ɗan Ummu Salama ne, mata Annabi sallallahu alaihi wasallam.
قال أكلت يوم مع رسول الله صلى الله عليه
Yace wata ran na ci abinci tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وسلم آكل من نوع
Sai na haɗu ina ci daga gefen akushi, ɗiba nan, ɗiba nan, ɗiba nan, ba waje ɗaya ba.
قال لي رسول
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni, ka ringa ci daga gabanka.
كل مما يليك. حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن أبي كيسان أبي نعيم قال أبي
Qala utiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da a Wahab ibn Kaysan ya ce an kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abinci,
معه ربيبه
alhali akwai agolansa tare da shi, shine Abu Salama, wato shi Umar ibn Abi Salama ta daga gare shi shi Wahab ibn Kaysan ya karɓi hadisin. Shi yasa hadisin ba wai mursali ba ne, muttasili ne.
قال سم الله.
Sai manzo Allah ya ce da Umar ibn Abi Salama, kayi bismillah, ka ringa ci daga gabanka.
وكل مما باب من تتبع حوالي قصعته مع صاحبه.
Ma sahibi. Babin wanda ya zauna yana cin abinci tare da abokinsa, sai ya zamo ba gabansa kaɗai yake ɗiba ba, yana ɗebowa daga wani gefen na akushin.
إذا لم يعرف منه كراهية.
Matuƙar dai bai san cewa, bai gane cewa abokin da suke cin abincin tare da shi ba zai so ba haka ba. Bai gane cewa, bai san cewa ba zai so haka ba.
حدثنا قتيبة عن مالك عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة أنه سمع أنس بن مالك يقول.
Ya ji Anas ibn Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yana cewa
إن خياطا دعا
wani tela ya gayyaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan wani abinci da yayi.
قال أنس.
Anas ya ce
الله مع رسول الله صلى الله عليه
na tafi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, na gan shi yana bibiyar dimar da aka sa a cikin abinci daga dauran akushin, gefen akushin.
رأيته
Yana ɗebowa, ya ɗebo daga nan, ya ɗebo daga nan, ya zama kamar wannan diman ne yake ƙayatar da shi, yake ba shi sha'awa.
قال.
Anas ya ce,
لم أزل أحب الدباء من يومئذ.
Aini tun daga wannan ranar na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana bibiyar diman nan, yana ɗiba yana ci, shikenan sai na zamo ina son dima.
باب التيمم في الأكل وغيره.
Babu damaitawa a wajen cin abinci da waninsa, in mutum zai ci abinci ya ci da hannun dama. Haka ma duk abin da za a yi da hannun dama, malamai suka ce in dai abin da yake na girmamawa ne, amma abin da aka yi saɓanin haka, to wannan kuma sai a yi da hagu, kamar tsarki, kamar fitowa daga masallaci. To duk wannan sai a yi da hagu, wa in zai fito zai tsarki ya tsarki da hannun hagu, idan zai fito daga masallaci ya fito da ƙafar hagu, in zai shiga ban ɗaki ya shiga da ƙafar hagu.
حدثنا عبدان أخبرنا عبد الله أخبرنا شعبة عن أشعث عن أبيه عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها قالت.
Sayyida Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, tace,
كان النبي صلى الله عليه وسلم
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kasance yana son damaitawa iyaka ikonsa. Duk abin da zai, in dai za ta yi a yi abin da dama, to yakan yi ne da dama.
في طهوره.
A wajen tsarkinsa, in ya zo alwala sai ya fara wanke gaɓoɓin dama kan ya wanke na hagu. Haka nan a wanka sai ya fara wanke ɓangaren dama kan ya wanke ɓangaren hagu. Haka nan in zai sa takalmi sai ya fara sa ƙafar dama kafin ya sa ta hagu. Haka nan in zai taje kansa sai ya fara taje ɓangaren dama kafin ya taje ɓangaren hagu.
وكان قال بواسطة قبل هذا في شأنه كله.
A shi Masruku sanda yake wasu da ma cewa mana manzo Allah yana son, a ruwayar sai ya ce manzo Allah yana son damaitawa a duk wani lamari nasa. Duk wani lamari nasa ya fi so yayi da dama.
باب من أكل حتى شبع.
Babu me hukuncin wanda ya zauna cin abinci ya ta ci ya ta ci har sai da ya ƙoshi.
حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة أنه سمع أنس بن مالك يقول.
Ya ji Anas ibn Malik yana cewa Abu Talhata ya ce da Ummu Sulaimi,
لقد سمعت صوت رسول الله صلى الله عليه وسلم.
na ji muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da rauni, na gane yana buƙatar abinci.
أعرف فيه الجوع. قال عندك من شيء؟
Kina da abincin da za mu gayyato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ci?
فأخرجت أقراصا.
Sai Ummu Sulaiman ta fito min da wasu ‘yan gurasu na sha'ir,
ثم أخرجت
himarar laha, sannan ta ɗauko wani mayafi nata,
فلفت الخبز ببعضه.
ta naɗe gurasar da wani ɓangare na wani mayafin,
ثم دسته تحت ثوبي.
sannan ta sanya shi ƙarƙashin tufafi na,
وغطتني ببعضه.
ta rufe min jiki da wani ɓangare na wannan mayafin nata. Mayafin nata ne ta yi amfani da rabi wajen ɗaure wannan gurasa, ta yi amfani da rabi kuma wajen rufe jikina.
ثم أرسلني إلى رسول الله.
Sannan ta aike ni da wannan gurasar cewa in je in kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
قال.
Anas ibn Malik ya ce, na tafi da wannan gurasar,
فذهبت به. فوجدت رسول الله صلى الله عليه وسلم.
na samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana masallaci,
ومعه الناس.
A wato mutane da mutane tare da shi an taru.
قمت عليهم.
Na tsaya a kansu, na tsaya a wajen.
قال لي رسول الله صلى الله
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni, a salaka Abu Dalhata ne ya aiko ka?
قلت نعم.
Mijin mahaifiyarka ne ya aiko ka? Nace ƙwarai.
قال بطعام.
Manzo Allah ya ce abinci ya baka ka kawo?
قال.
Anas ya ce ƙwarai abinci ne.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لمن معه.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mutanen da suke tare da shi, ku taso mu tafi.
قوموا. فانطلق.
Ya tashi, na tafi a gabansu, har na je wajen Aba Dalha.
وانطلقت بين حتى جئت أبا قال أبو طلحة.
Sai Abu Talha ya ce, Ke Ummu Sulaimin,
يا أم جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم بالناس.
Kin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da mutane masu yawa,
وليس عندنا من الطعام
alhali ba mu da abincin da za mu iya ciyar da su.
قالت
Sai Ummu Sulaimin ta ce, To Allah da manzansa su suka sanya za a yi.
الله ورسوله أعلم. قال فانطلق أبو طلحة.
Ya ce, Anas ya ce, sai Abu Talha ya maza ya tashi, har ya je ya taro manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
قال فأقبل أبو طلحة.
Abu Talha ya taho da manzon Allah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har suka shigo gida.
قال رسول الله
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ke Ummu Sulaimin, ki kawo abin da yake wajenki.
هلمي يا
Sai ta zo da wannan gurasar.
أمر به.
Manzo Allah ya umarni da wannan gurasar aka gutsutsura shi.
فأصل عليكم سليم أكة لها.
A sai Ummu Sulaimin ta matso wani tandu nata na ajiye mai.
فأدمته.
Ta sa man ya zamo kamar gurasa, kamar miya ga wannan gurasar.
ثم قال في رسول الله
Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya addu'a a ciki yadda Allah ya nufi zai addu'a.
ثم قال
Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka ce mutum 10 su shigo su ci.
إذن لعشرة. فأذن لهم.
Aka yi wa mutum 10 izini suka shigo suka ci.
فأكلوا.
Suka ci daga abincin har sai da suka ƙoshi.
ثم خرجوا.
Sannan suka fita.
ثم قال
Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa da Anas, ce ne wasu mutum 10 su shigo.
فأذن لهم.
Aka yi musu izini suka shigo, suka zo suka zo suka ci suka ƙoshi.
فخرجوا.
Sannan suka fita.
ثم قال إذن لعشرة.
Sannan manzo Allah sake cewa ce ne wasu mutum 10 su shigo.
فأذن لهم.
Aka yi musu izini su ma suka zo suka ci suka ƙoshi.
ثم خرجوا.
Sannan suka fita.
ثم أذن لعشرة.
Manzo Allah sake cewa a ce wasu mutum 10 su shigo.
فأكل القوم.
Kai a ƙarshe dai sai da ya zamo baki ɗayan mutanen nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ba wanda a cikin su bai ci abincin nan ba, ba wanda bai ƙoshi ba.
والقوم
Mutanen sun kai su mutum 80. Abincin da ake ganin bai fi mutum uku ba, da kyar zai isa mutum uku, amma sai gashi mutum 80 sun ci, kowa ya ƙoshi.
حدثنا موسى حدثنا مسلم عن أبيه قال حدثنا عثمان أيضا عن عبد الرحمن بن أبي بكر رضي الله عنهما قال إنا مع النبي صلى الله عليه وسلم.
Abdurrahman ibn Abi Bakar Allah ya ƙara yadda a gare su ya ce wa muna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam mu 130.
قال النبي صلى الله عليه وسلم
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
هل ما أحد منكم طعام؟
akwai wanda a cikin ku yake da abinci?
فإذا ما رجل صاع من طعام.
Sai ga shi an sami sa'i guda na abinci tare da wani a cikin mu, ko abin da ya kama da sa'i, aka dama shi.
أو له. فأدنى. ثم جاء رجل مشرك مشآم.
Da wailo. Sannan sai ga wani mutum wanda yake wato ba musulmi ba ne, wanda yake ƙato dogo da shi ya zo,
بغنم يسوقها.
ya zo da wasu dabbobinsa yana korawa, yana koro dabbobin.
قال النبي صلى الله عليه وسلم
A wato sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
أبيع أم هدية؟
wannan za a siyar mana zaka ko kyauta zaka ba mu, ko cewa hibatu kyauta ce.
أو قال هبة. قال لا بل بيع.
Mutumin sai ya ce ni ba zan ba ku kyauta ba, sai dai zan siyar muku.
قال فاشترى منه شاة.
Sai ya ce sai manzo Allah sai akuya daga wajen wannan mutum.
صنعت.
Aka gyara akuyan nan.
أمر نبي الله صلى الله عليه وسلم.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci da kayan cikin akuyan nan aka soya.
نعم يشوى. والله
Na rantse da Allah,
ما من 130 إلا قد حظ له حظة
min sawadi ba ne ba a samu wani mutum ɗaya ba a cikin mutum 130 sai ko manzon Allah ya kamfato masa kamfatowa daga kayan cikin wannan akuya.
إن كان شاهدا أعطاه إياها.
Idan yana nan sai ya ce zo ka karɓa.
وإن كان غائبا
In ko ba wajen sai ya ce to ku ajewa ne, wannan a ajewa ne, wannan ajewa ne.
ثم جعل فيها قطعتين.
Sannan aka zuba a cikin akussa biyu, muka ci gaba ɗayanmu, muka ƙoshi.
فأكلنا أجمعهما. وفضل في القطعتين.
Abin zamo abincin ko kayan cikin nan sun rage a cikin akusan nan guda biyu.
فعملت على البعير.
Sai na ɗora a kan raƙumi, ko kamar yadda ya faɗa, kamar da shi Sayyidina Abdurrahman ibn Abi Bakarin ya faɗa.
أو كما قال. حدثنا مسلم حدثنا وهيب حدثنا منصور عن أمي عن عائشة رضي الله عنها.
Ya karɓo daga Aisha, ita mahaifiyar Mansuru ta karɓo hadisin daga Sayyida Aisha Allah ƙara yadda a gare ta.
توفي النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai da Aisha ta ce an karɓi ran manzo sallallahu alaihi wasallama
حين شمينا من الأسود.
الأسودين.
Lokacin da muka fara ƙoshi daga dabino da ruwa. Da can mu sami dabinon da za mu ƙoshi ma ba ya gagara, amma wajen ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zamo mukan sami dabinon da za mu ci mu ƙoshi.
التمر والماء.
Su ne baƙaƙen biyu, su ne dabino da ruwa.
باب ليس على الأعمى حرج إلى قوله لعلكم تأكلون.
Babin farin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba laifi ba ne ga wanda yake makaho dan ya shiga gida ya ci abinci, ko wanda yake gurgu, ko wanda yake mara lafiya.
والنهد والاجتماع على الطعام.
A rihidu wato haɗuwa kan abinci.
حدثنا علي بن عبد الله حدثنا سفيان قال يحيى بن سعيد سمعت بشير بن يسار يقول حدثنا سويد بن النعمان قال خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم
Suwaidun da Nu'man ya yi mana hadisi ya ce mun fita tare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa Haibara.
فلما كنا بالصهباء.
Yayin da muka je gun da ake kira Sahaba'u, a Yahaya ya ce
قال يحيى قال من خيبر على روحة.
ita tafiyar ya maraice ce daga Haibara, wato dab take da Haibara.
على رسول الله صلى الله
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kawo abinci.
ما أوتي إلا بسويق.
Sai zama ba abin da aka kawo masa sai gari, ba wani abinci in ba gari ba.
خلقناه.
Muka kwaɓa shi, muka ci da gare shi.
وأكلنا منه. ثم دعا بماء.
Sannan ya ce a kawo ruwa, manzo Allah ya kurkura baki, ya kuma muka kurkura baki, ya sallaci magarba da mu ba tare da ya sake alwala ba, bai sake alwala ba. Sufyanu ya ce,
سمعت منه عودا وبدءا.
na ji wannan hadisin daga gare shi farko da ƙarshe.
باب الخبز المرقق.
Babin gurasa wadda aka yi shi arfiya.
والأكل على الخوان.
Da kuma cin abinci bisa akushi babba da kuma akushi babba.
حدثنا محمد بن سنان حدثنا همام.
Wato akushin da ake ɗorawa a yi masa ƙafafu.
حدثنا محمد بن سنان حدثنا همام عن قتادة قال كنا عند أنس وعنده خباز له.
Muna wajen Anas shi ko subratu wato akushi na ƙasa ko kuma irin wanda ake sa shimfiɗa a zuba abinci a kai. Irin yadda sau da yawa Larabawa ko makamantansu sukan yi wannan abu da kamar leda a zuba abinci a kai. حدثنا محمد بن سنان حدثنا همام عن قتادة قال قتادة ce muna wajen Anas ibn Malik Alhali akwai wani mai masa gurasa a wajen.
وعنده خباز له. فقال
Anas ya ce
ما أكل النبي صلى الله عليه وسلم خبزا مرققا.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce a gurasa wadda take arafiya ba, wato wadda take an ware tsaki daga cikinta. Ita ce muraqqaq wadda ake sai da aka rairaye aka fidda tsakin aka yi da tsantsan a wadda ake ci wadda yake hadda tsakin aka hada aka yi.
ولا شاة مسلوقة.
Bai ci akuya wadda aka shafa ta da mai ba, wadda aka gasa ta tare da ƙara mai ba, mai zala bai taɓa cin irin wannan ba.
حتى لقي الله.
Har ya koma ga Allah.
حدثنا علي بن عبد الله حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني أبي عن يونس قال علي هو الإسكاف.
Ali ibn Abdullah ya ce shi wannan shine iskafi mai aikin takalma. Ya karɓo daga Qatada, ya karɓo daga Anas ibn Malik, Allah ya ƙara da gare shi ƙala Anas ibn Malik ya ce
عن أنس ما علمت النبي صلى الله عليه وسلم أكل على سكوزة قط.
Ban taɓa sanin cewa manzon Allah ya ci abinci akan teburi ba da ɗai.
ولا هو له مرقق قط.
Ba a taɓa masa gurasa ta garin da yake an fidda sururinsa ba, a'a.
ولا أكل على خوان.
Bai ci ba akan ƙaton akushi ƙaɗu da ɗai.
وقيل لقتادة
A aka ce da Qatada,
فعلى ما كانوا يأكلون.
To zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan me suke cin abinci?
قال على السفرة.
Yace akan shimfiɗa ake buɗewa sai a ci a zuba abinci a kai sai kowa ya zo ya ci.
اسم أبي مريم أخبرنا محمد بن جعفر أخبرني حميد أنه سمع أنسا يقول
Ya ji Anas ibn Malik yana cewa
قام النبي صلى الله عليه وسلم بيني بصفية.
ya bani Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya dan matarsa Safiya ta tare a wajensa.
ودعوت المسلمين
Anas ya ce sai na kayyaci musulmi zuwa walima da manzon Allah ya yi ta wannan auren da ya na Safiya.
أمر بالإنقاء.
Ya yi umarni ne da kiraga aka buɗe ta fata aka buɗe fatu aka buɗe.
فبسطت. وألقي عليها التمر.
Sai zama ana kawo dabino da cikui da mai ana zubawa a kai.
وقال عمرو
A ruwaya Amru daga Anas,
بنى بها النبي صلى الله عليه وسلم.
Manzala ya yi bina'i da Sayyida Safiya Sannan aka kwaɓa, aka haɗa abinci iri daban-daban, kamar cewa kamar dambu ne a cikin ƙiraga, a cikin fatika.
ثم صنع حيث حدثنا محمد أخبرنا أبو معاوية حدثنا هشام عن أبي وعن وهب بن كيسان قال كان أهل الشام يخيرون ابن زبير يقولون.
A mutanen Sham, wato mabiya Umayyawa, sun kasance suna aibata Abdullahi ibn Zubairi, Allah ya ƙara yadda a gare su. Aibatawar da suke masa sukan ce ya ɗan mai ɗamaru biyu.
يا ابن ذات النطاقين. قال
Suna ganin wai wannan sunan kamar aibatawa ne gare shi. Sai mahaifiyarsa Asma'u ta ce da shi, ɗana,
يا بني إنهم يعيرونك بالنطاقين.
suna aibata ka da cewa kai ɗan mai ɗamara biyu ce.
هل تدري ما كان النطاق؟
Ka san ɗamarun guda biyu da nai?
إنما كان نطاقي
Ai, wato mayafina ne, sai na tsaga shi gida biyu.
فأوكيت قربة رسول الله صلى الله عليه وسلم بأحدهما.
Na ɗaure salkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ɗaya daga cikin mayafin nawa da na tsaga biyu.
وجعلت في سفرتي آخر.
Na sanya ɗaya kuma a abinci, a wato inda abincinsa yake, na naɗe abincinsa.
قال كان أهل الشام إذا عيروه بالنطاقين
Ya ce, a mutan Sham sun kasance idan sun aibata Abdullahi ibn Zubairu da wannan magana ta ɗamara biyu, ya ce, eh, ku ƙara.
يقول والإله.
A na muku rantsuwa da Allah, ni wannan alfahari ne, da kuke ganin aibata ni kuke yi ba ku sani ba ne, ai alfahari ne.
تلك شكاة ظاهرا أنت آرها.
A wato yana yin misali da wannan rabi na baiti, wa tilka shakatun zahirun anka aruha. Wannan ana aibata ka ne da shi alhali aibin ya baka. Abu ne ake aibata ka da shi alhali ba a gane ba, ai girma ake, girmama ka ake. Kamar a ce wani ya cika ibada, ya cika ibada, ai an girmama shi ne. A maimakon a ce wai an soke shi ne. A ce ya cika bacci shi ne an soke shi, amma da an ce ya cika ibada, ai wannan ba aibatawa ba ce.
حدثنا أبو النعمان حدثنا أبو عوانة عن أبي بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس أن أم فخير بنت الحارث بن حزن.
A Ummu Hufaidin ya Haris ibn Hazn ita ce ‘yar uwar mahaifiyar Abdullahi ibn Abbas.
قال إلى النبي صلى الله عليه وسلم سمنا واكدا.
Ta kawo kyautar mai da cuku da nono wanda ake a haɗe.
وأضبا. فدعا بهن.
Manzo Allah ya ce a kawo.
فأكلن على مائدته.
Aka ci akan ƙwaryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akan shimfiɗar abincinsa.
وتركهن النبي صلى الله عليه وسلم.
Wato ko a rubban ɗin nama na damo.
نعم.
Nama na damo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar su
كالمتكبر لهن.
kamar yana ganin ƙazantar haɗa su haka, ko cewa cin naman daman kamar ƙazanta ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai saba da haka ba.
ولو كنا حراما ما أكلنا على مائدته.
Da a ce a ci wa'annan haramun ne, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai bari an ci su a gabansa ba.
ولا أمر بك
Da bai umarni da cewa a ci ba, alhali da ta kawo cewa ai da sabai ku ci, ku zo ku ci. Ni ba na ci. Aka ce ya Rasulullah haramun ne, ya ce a'a, lam yakun bi ardi qaumi. Mu a Makka ba mu da damu, a Madina ne ake samun damu, fa ajidni a afu, wannan yasa nake ganin ina kyamacin sa. To alhamdulillah, sai mu tashi babu sauƙi.
نعم.
Hadisi a nan na 5390 ko? Alhamdulillah. Alhamdulillah, na za a tashi a rimahu. Shafi na nawa ne? 373. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
وفي بنية السالك.
Ya zo a littafin Bughyatus Salik na wani shehi da ake kiransa ko ake masa a laƙabi da Sahili.
الثالث.
A na uku.
يعني من حقوق القدوة.
Yana nufin daga haƙoƙin Ma shehi bisa almajiransa, bisa muridansa.
التزام طاعته في كل مكروه ومحبوب.
Shine su muridai su lizimta wa kansu yin biyayya ga shehinsu a duk wani abu daidai abin suna son sa ko ba sa so.
بقوة عزم.
Da ƙarfin ƙudurin aniya.
طيب نفس.
Da daɗin rai kuwa, kasu bi shi alhali zuciyarsu ba ta so, in ba dan ya dame, in ba dan Shehu ya umarce mu me so, a'a, ai ka ƙudurce cewa abin da shehun ka ya ce ka yi babban gata ne gare ka.
ومسارعة.
Da gaggawa.
وليعلم التلميذ أن الذي يشق على نفسه من طاعة قدوته.
Wanda yake muridi ya gane cewa abin da ransa baya taso, abin da zuciyarsa ba ta so take ganin wahalarsa daga yin biyayya ga shehinsa, abin koyinsa, to ƙarshen wannan abin alheri da albarka. Abin da duk shehinka zai ce ka yi, ka ga zuciyarka kamar bata so ba, to ka tsaya ka yi, wannan abin shine alheri babba ke cikinsa. Za ka ga alheri babba a cikinsa.
الرابع.
Na huɗu,
ألا يؤثر نفسه على قدوته بشيء.
Min al-huzuz ad-dunyawiyyati wal ukhrawiyyati, kai ce zai fifita kansa bisa shehinsa abin koyinsa da wani abu na daga abin da ake buƙata na duniya ko na lahira.
بل يؤثر على نفسه.
Bare fifita shehinsa akan kansa a baki ɗayan wannan.
أما الأخروية.
Amma dai abin da yake na lahira,
ومن عنده جاء أصلها.
To ai daman asalin ya zo ne daga wajen shehin.
وأما الدنيوية.
Amma na duniya,
فهي في جنب ما ناله.
To duk wani abu na duniya dangane da abin da shi muridi ya samu a hannun shehinsa ai ba komai ba ne. Abin da ya samu na daga lamarin lahira abu ne wulaƙantacce Da bai da wani matsayi.
لا قيمة له. ومن آثر نفسه على قدوته.
Wanda ya fifita kansa bisa shehinsa da wani abu daga abubba,
ولو بحياة ساعة.
ko da da rayuwar sa'a ce bayansa, To haƙiƙa ya tawaye shehin nasa haƙƙinsa.
بعده. فقد بخسه حقه. ولم يوفه واجب.
Bai cika masa abin da yake wajibinsa ba.
ومن
Wa min tawabi izalika, yana daga abin da yake bin wannan ɗabi'ar, kada ya ɓoye wa shehinsa wani abu daga halayensa na fili ko na ɓoye, na lahira ne ko na duniya.
ألا يكتم عنه شيئا. وإن كتمه شيئا.
In ya ce zai ɓoye wa shehinsa wani abu, to ya ha'inci Shehu.
فقد خانه. وما هذا الشروط كلها.
Madogarar wannan sharuɗan da aka faɗa gaba ɗayanta, tsoro ruwan tozanta,
أن يكون القصد في ذلك كله.
shine shi muridi a baki ɗayan wannan ya zama ba abin da yake nufi sai samun yardar Allah azza wa jalla.
قصدا.
Nufi abin tsiraitawa daga baki ɗayan cuɗanya ko zace-zace.
وليعلم المريد.
Lalle muridi ya san cewa yadda Allah ta'ala na cikin yadda shehinsa, inda shehinsa ya yarda da shi to Allah ma ya yarda da shi.
تلبس ما
To ya nemi yadda shehin iyaka ikonsa.
انتهى.
Abin da aka ciro daga wannan littafi na Sahili ya ƙare.
قال صاحب الرائية.
Mai ra'iya Sharishi ya ce, wa firra ilaihi fil muhimmati kulliha fa innaka talqan nasra fi zalikal farri. Wa firra ilaihi, ka gudu zuwa ga shehinka, fil muhimmati kulliha, a cikin dukkan wani abu da ke damunka. Fa innaka talqan nasra, zaka gamu da taimako, fi zalikal farri, a wannan gudun da kai zuwa gare shi. Waka Saharuwar dai ya faɗa a cikin littafin sa Awariful Ma'arif.
ويعتقد المريد أن
Wajibi ne muridi ya ƙudurce cewa shehinsa babu ƙofa ce fatahullahu ta'ala da Allah ya buɗe masa zuwa janibin karamci na Ubangiji.
فيه منه يدخل.
Daga gare shi ne zai iya shiga, daga gare shi ne zai iya fita, gare shi ne ke komawa.
إليه يرجع. وينزل بالشيء حوائجه.
Ya sauka da baki ɗayan bukatunsa ga shehinsa, Da muhimmati da muhimmansa addiniyata wa duniyawiyata, da na addini da na duniya.
المهمات. ويعتقد أن الشيخ
Ya ƙudurce cewa shehin nan nasa
لا يقدر ما ينزل المريد به.
A wato yana saukarwa abin da muridi yake samu da baiwar Allah mai girma.
ويرجو في ذلك إلى الله تعالى.
Yana komawa a cikin wannan gaba ɗaya zuwa ga Allah ta'ala ga muridi.
للمريد. كما يرجو المريد إليه.
Kamar yadda muridi yake komawa ga shehin, shi ma shehin yana kaiwa ne ga Allah, yana komawa ne ga Allah. Shi muridin da aka ce ya fake da shehin, to shi ma shehin kuma yana fakewa ne da Allah.
وللشيخ باب مفتوح من
A shi shehi yana da ƙofa wadda take abin buɗewa gare shi daga mukalama da gaibi ko muhadasa da gaibi ko a bacci ko a watsake.
لا تصرف الشيخ المريد بهواه.
Ba shi wanda yake shehi ba wai yana tasarrufi ba ne a cikin muridinsa da son zuciya.
هو أمانة الله
Domin duk wanda yake shehi ya amsa sunan shehi, zai ɗauka cewa muridinsa amana ce Allah ya bashi. Shi yasa ba zai wani abu ba sai abin da zai amfanar da muridin, ba zai wani abu ba da zai taɓa cutar da muridin.
ويستغيث من الله تعالى بهوائج المريد.
Yana neman taimako da Allah a wajen biyan bukatun muridin, kamar yadda shi shehin yake neman taimakawar Allah a bukatun kansa.
كما يستغيث بهوائج نفسه.
Wanda yake shehi, muhimmancin a ce bukatun muridinsa sun samu biya wajen Allah kamar muhimmancin shi kansa nasa bukatun ne.
وما عن دينه ودنياه.
Da abin da yake damunsa a addininsa ko a duniya.
قال الله تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, bayan da za a ce wannan mutum Allah ya yi masa magana da shi sai fa ta fuskar wahayi a aiko masa mala'ika ko daga bayan tsari a auyar sula rasulan ko ya aiko manzo fayuhi bi iznihi ma yasha.
وما كان لبشر أن يكلم إرسال الرسول
Aiko manzan ya keɓanta da annabawa,
تسمي الأنبياء والوحي كذلك.
wahayi shi ma ya keɓanta ne da annabawa, abin da Allah yakan sada ga zuciyar wanda yake annabi ko wanda yake wali, ko wanda yake manzo.
والكلام ورائي.
Amma magana daga gaibi bil ilhami da ilhama da masu kira ko mafarke-mafarke da wani wannan matsayi ne na shehunne, matsani ne na shehunne.
انتهى.
Wannan bayani da aka ɗauko daga littafin Ibriz ya ƙare.
وقال أيضا:
Kuma dai shi mai Ibriz ya faɗa,
ومن الأدب مع الشيء
yana daga ladabin da ake buƙata muridi ya yi tare da shehinsa,
أن المريد إذا كان له كلام مع الشيء
cewa shi muridi idan yana da wata magana da yake so ya da shehinsa a cikin wani abu daga lamarin addininsa ko duniyarsa,
في شيء من لا يستعجل بالإقدام
kai ya ce zai gaban kai gaggawar a tare shehi da magana akan wannan magana.
والهجوم عليه.
Ya zai masa ba zato ba tsammani, a'a sai ya nemi izini.
حتى تبين له من حال
Sai ya gano daga halin shehin cewa ya shirya gare shi, ya shirya da jin maganarsa.
أنه مستعد له ولسماع كما أن للدعاء أوقاتا
Kamar yadda addu'a akwai wakacin yinta, ba koyaushe ake cewa a yi addu'a ba, akwai ladubba na addu'a, akwai sharuɗa na addu'a, domin addu'a magana ake da Allah Tabaraka wa ta'ala,
لأنه القول مع شيء أيضا آداب.
To magana ma da za a yi da shehi ita ma akwai ladubba, akwai sharuɗa,
وشروط. لأنه من معاملة الله.
Domin yana daga ɓangaren yin mu'amala da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ma hurmatu shehi illa hurmatullahi, fa qum biha adaban lillahi billahi.
ويسأل الله تعالى عنه قبل الكلام مع الشيء توفيقا.
A ya roƙi Ubangiji ya masa gam da katar kafin ya maganar da shehin nasa.
لما يحب.
Ya roƙi Allah, Allah ya masa gam da katar ga abin da Allah yake so na daga ladubban da ake tare da waɗanda suke shehunnai. Alhamdulillah sai mu tashi fil Ibris. Ina za ta tashi. Bismillahir Rahmanir Rahim.
القسم الثاني.
Ɓangare na biyu na abin da yake wajabta akan wanda yake shugaba na musulunci ko alƙali
الوزارة.
wa ko abin da yake wajaba akan wanda yake sarki na musulmi shine wazarci, ya zamo yana da waziri.
فلا بد للسلطان أن يصنع وزيرا.
Ba makawa wanda yake sarki a ce ya yi wa kansa waziri na gaskiya, yunabbihuhu da zai ringa faɗakar da shi
ينبغي فيما نام عنه
a cikin abin da ya bacci bai hango ba, abin da shi sarki bai iya ganowa ba, wazirinsa ya iya ganowa ya faɗakar da shi, ya taimaka masa a cikin abin da ya tsaya da shi.
ويقيمه والوزراء
Wazirai a iya kasa su gida uku.
الأول وزير التفويض.
Na farko, waziri na fawwarawa, wanda za a ce an ba shi damar ya kome.
Ba wai an naɗa shi akan sai ya zo an ce masa je ka kai kaza sannan ya je ba. A'a, duk abin da za a yi a wannan matsayin an yadda masa ya ba sai lalle ya dawo ba.
ويشترط فيه شروط الإمامة الكبرى.
Wanda zai tsaya da wannan matsayin an sharɗanta a cikin sa sharuɗan shugabanci babba. Irin sharuɗan da ake buƙata a sarki, su ake buƙata a wannan wazirin.
إلا النسب
Sai ku abu ɗaya shine dangantaka, shi ba sai lallai ƙurashi ba.
ويحتاج فيه إلى
Kuma ana buƙata a cikin waziri mufawwari zuwa sharuɗan da yake ƙari bisa sharuɗan sarki.
وهي أن يكون من آل
Shine ya zamo yana daga ma'abota wadatarwa a cikin abin da aka ɗora masa na daga kula da yaƙi.
فيما وكل إليه
Misali, idan a waziri ne na kula da yaƙi, to ya zamo ya san yadda ake yaƙi, ya san tsare-tsaren yaƙi, ko kuma wal haraji, waziri na tara kuɗaɗe, kuɗaɗen haraji, ya zamo ya san haka.
له
Hibratun bihima, yana da gogayya da sanin su ƙwarai, yana da sani da rarrabe-rarraben su.
ومعرفة قاله الماوردي.
Mawardi shi ya faɗi wannan, wato wanda shi ya yi littafi babba akan hukunce-hukuncen tafi da al'umma. Ya yi littafi akan tafi da al'umma. Mawardi ya wafati hijira ta 450. Shi yasa ya daɗe da wafati kusan shekaru 1000 ba uku kaɗai, uku ne kaɗai suka rage ya cika shekara 1000 da wafatinsa. Wayan da rijul qara'u fi rimni hazihil wilaya, alƙalanci yana shiga cikin abin ƙunsawar wannan matsayin. Waziri ma alƙali ma ƙarƙashin irin wannan wazirin yake.
نعم.
Alƙali ma wannan wazirin yana matsayin mai kula da shi.
قال ابن بشير.
Ibn Bashirin ya ce,
يجوز التفويض في جميع الأمور للوزير.
daidai ne wanda yake sarki ko shugaba na musulunci ya ce ya bawa wazirinsa, ya fawwara wa wazirinsa tafi da kome, tafi da kome, a ce an ba shi damar ya iya kome.
ويختص الإمام عنه بثلاثة أشياء.
Sai dai ko da gurin da aka ce shi waziri an sakan masa ragama ya iya yin kome, amma duk da haka akwai wasu abubuwa guda uku da bai da damar yayi. Shine waya tasul Imamu anhu bi salasati ashiya'a, ba kisra, ashiya'a ai ba sarrafa ko la tasalu an ashiya'a, ba cewa aka an ashiya'in ba.
لا يأكد الوزير ولاية الآن.
Abu na farko dai, a shi wanda yake waziri bai da damar ya naɗa magaji, bai da damar ya ce zai naɗa magajin sarki, ya ce ya ba wannan matsayin cewa in ba sarki shine sarki.
ويأكدها الإمام.
Amma sarki yana da damar ya ba da wannan matsayin ga wanda yake so.
فيكون إماما للمسلمين.
In ya so ya zama shugaban musulmi bayan sarkin.
بفعل أبي بكر الصديق.
A saboda yadda sayyidina Abubakar Siddiq Allah ya ƙara yadda gare shi ya naɗa Sayyidina Umar ya zama halifa bayansa.
ويستأتي من الولاية.
Yana da damar shi waziri ya ce ya tuɓe kansa.
وللإمام استيفاء من الإمامة.
A shi sarki ko dole ne sarautar da aka bashi ya ci gaba da yi, bai da damar ya ce ya tuɓe kansa, sai fa in akwai wani dalili.
ويعزل من قلده الإمام.
A yana da dama shi irin wannan wazirin ya tuɓe wanda sarki ya naɗa.
ويسمى هذا الوزير وزير
Ko gyara ne a wajen, wala ya azilu man qalladahu al-imam. Shi wazirin tafwiri bai da dama ya ce zai tuɓe wanda sarki ya naɗa. Sarki ya ce ya naɗa wane a matsayin mai kula da abu kaza. Wazirin nan dan waziri ne na gaba ɗaya ya ce ya tuɓe, to bai da wannan damar. Wala ya azilu ne. Wala ya azilu man qalladahu al-imam. Abinda bai yana cikin abu ukun da bai da dama. Shine na farko, la yaqidul waziru wilayatul ahadi. A Yasta'fi min alwilaya. Ya'zulu man wala ya'zulu man qalladahu al-imam. Wa yusamma hadha alwaziru wazir at-tafwir. Irin wannan wazirin ana kiransa wazirin da aka ban masa komai.
هذا مع وجود أهلية القضاء.
Amma fa wanda za a bashi irin wannan matsayi na wazirci sai wanda yake ya cancanci ya zamo alƙali, ma'ana ya cika sharuɗan da aka faɗa a baya na alƙalanci.
وإلا
Idan bai cika sharuɗan nan ba, ya zamo jahili.
فهو جاهل. لا يجوز له القضاء.
A bashi matsayin alƙali ma ba daidai ba ne, ballantana a bashi matsayin waziri, wanda waziri gaba yake da alƙali.
والثاني
Na biyu daga nau'o'in waziri shine wanda ake kira waziru tanfis, waziri na zartaswa.
وزير التنفيذ.
Sarki ya ce ga yanda za a yi, amma ya ce to kai ka je ka zartar da abin da na ce a yi.
وهو وارث.
Irin wannan su ne kamar masu kula da 'yan sanda ko 'yan gadi.
موضوع صاحبها.
A aikin mai wannan matsayin abu biyu ne.
الأول.
Abu na farko
قول الحكم.
shine taimakawa masu mulki, masu sarauta
من أصحاب المظالم.
daga ma'abuta zalunce-zalunce da ma'abuta ayyuka.
وأصحاب الجواب. وفي حبس أمر.
Man bi hafsi, da cewa kuma shi ke da damar ya ɗaure wanda sarki ya ce a ɗaure.
وإطلاق من
Man amara bi idlaqihi, ba gyara ne a wajen, da sakin wanda sarki ya ce a saka.
وإشخاص من فاته.
Bi shasi, cewa in sarki ya ce a kawo wani, to haƙƙin wannan wazirin ne ya tabbatar ya kawo shi gaban sarki.
وإخراج الأيدي ممن خلت فيه.
Yana cikin aikin waziru tanfis fitar da hannaye daga abin da ba ta da haƙƙi a ciki. In wani ya riƙe wani abu na al'umma, to wazirin tanfis haƙƙinsa ne ya fidda wannan abin daga hannunsa. Au iƙirar, ko ku tabbatar da hannun idan wanda ya cancanta ne.
والثاني.
Aiki na biyu na shi waziru tanfis shine tsaye da haddi.
إقامة
Wanda duk ya aikata abin da za a tsaye da haddi a kansa, to haƙƙin waziru tanfizi ne ya zartar, ya aikata haddin a kansa, ya tsaye da haddin a kansa.
والثالث.
Nau'i na uku daga wazirai shine wazirin da shawara kawai ake da shi, ba ba shi aiki ake ya je ya yi ba, a'a, sai dai a yi shawara da shi.
من الوزراء. ويشترط في هذا معرفة الأمور.
An sharɗanta a irin wannan wazirul istishara ya zamo ya san lamurra,
والعقل.
ya zamo mai zurfin fahimta ne, ya zamo kuma mai kula da addini ne, ya zamo mai kula da addini ne ƙwarai.
والديانة.
To sai a tashi alƙismu salis al'imaratu. Alhamdulillah, Allah ya ba mu fahimta, Allah ya fahimtar da masu tafi da al'ummar musulmi su gane abin da yake wajibinsu na dangane da yadda za su tafi da al'umma. Allah ya ba mu mafita a dukkan lamurra. Alhamdulillah, mu karanta Fatiha ɗaya, salatul Fatiha uku.